Yes, we are going to vote in 2023, but under condition that there must be security in Nigeria. Period to that, we are not going out to vote anything. If that's the only language you understand, we're going to speak it. Because our lives are important. We are people, we want to live, and our dignity is important as well.
Purchase your tracks today.
Our wealth is important. Every part and bit of us is important. Therefore, you must do something to secure our life and to make our security workable. We can't afford to be moving like this. People bombing our trains, killing our people, kidnapping our people as if there is no government in the country.
Purchase your tracks today.
They can gather information, they can gather intelligence information, they can dispatch information, they can dispatch intelligence information as if they are government of their own. While our government cannot share intelligence information and stop the rubbish on our ways, we can't afford it. I said it, we can't afford it.
Purchase your tracks today.
We need something better than this. And we deserve that thing better than this. We're going to pray. But we have to tell you the truth, that corruption is everywhere. That is why we are seeing this. And you have to do something about it. And you, the citizens, have to start praying.
Purchase your tracks today.
Shugaban ƙasan ya wuce ya je Kaduna ya musu jaje. Ku je ku duba tarihi, so nawa ya je Kaduna campaign? Ko bai je Kaduna campaign ba? Lokacin yana neman ƙuri'a bai je wajen 'yan Kaduna ba? Amma jirgi bom ya tashi a hanyar Kaduna, ba zai iya zuwa Kaduna ba, sai ya zauna ya ce wai ya yi Allah wadare. To ai komai lalacewar mutum a Najeriya zai yi Allah wadare. Ɗan ta'addan ne kawai ba zai yi Allah wadai ba. Gwamnati muke so ka yi gwamnati ba ka yi Allah wadai ba. Ka sa duk inda 'yan ta'addan nan suka shiga a je a tono su. Duk inda suke samun kayan aiki a datse. Duk wanda yake ɗaure musu gindi a kama shi a hukunta shi. Ƙarfi ne gwamnati ya 'yan uwa. Ba a kamar na masu magana suka ce ba a bori da sanyin jiki. Daka ba a gwamnati da lallaɓawa. Gwamnati kamawa take ta murɗa ta karya ta murɗa ta kashe. Haka muke so, abin da muke so a ƙasar nan kenan. Duk wanda zai hana talaka zaman lafiya a nuna masa ƙarfin gwamnati a wulaƙanta shi don talakan Najeriya ya zauna lafiya. Talakan Najeriya ya sayi zaman lafiya har da kuɗin aljihun shi in ba ku sani ba. An yi wani kati da ya dinga kankarewa yana turawa don ya zauna lafiya. Ko jari ya saya, hannun jari ya saya ne a kamfanin waya. Kuɗin me ka tura ko baka tura ba ne? To ai kai ne ma matsalar. Baka tura wa gyatumarka ba ka je ka tura wa wani wai.